Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SBTV ke ɗaukar nauyin kawo muku domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku musamman matakan da za ku ɗauka domin kariya daga cutar mashaƙo wadda ake kira coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, 'yan jarida ne muke gayyatowa waɗanda suna a sahu na gaba wajen yaƙi da wannan annoba a duniya baki ɗaya. Kamar kullum, na sake gayyato muku jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya ni kawo muku bayanai dangane da halin da duniya take ciki akan wannan annoba ta COVID-19. Tare da mu a cikin wannan zauren akwai mataimakin shugaban wannan gidan talabijin, wanda kuma shi ma ɗan jarida ne, Alhaji Ibrahim Garba Tuno. Ranka muna maka barka da shigowa.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, muna tare da kuma gogon naku, mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Ranka muna maka barka da shigowa a cikin.
Ɗahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin kamar kullum. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a dakaci wannan muhimmin saƙo.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar yadda na faɗi, shiri ne da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SBTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace ranar Litinin da Alhamis. Saɓanin yadda aka san wannan shirin wanda ake kawo shi a kullum, amma saboda sauƙin da aka samu mun sassabta shirin, mun dawo da shi ranakun Litinin da kuma Alhamis domin sanar da ku halin da duniya take a ciki. Kamar kullum, yau Alhamis 25 ga watan 6 shekara ta 2020 za mu kawo muku wani sabon shirin. Bari in fara da Malam Abubakar kamar yadda al'ada wannan shirin take domin jin halin da duniya baki ɗaya take ciki, musamman Malam Abubakar, alƙaluma adadin mutanen da suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar da kuma waɗanda suka rasa rayukansu da ma waɗanda sun samu sauƙi.
Na'am. Yau mun ɗauki alƙaluman nan ne da misalin ƙarfe 11 da minti 50, wato kamar misalin ƙarfe 12 saura minti 10 kenan.
Na safiya.
Eh, na safiyar yau ɗin nan. Abinda alƙaluman suka nuna a faɗin duniya baki ɗaya yanzu, waɗanda suka kamu da wannan cuta yawansu ya kai 9,560,721. Sannan mutum 485,621 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 5,200,319 suka warke. Sai kuma waɗanda in ka ɗebe wanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke, Wayanda ke cikin cutar yanzu haka yawansu ya kai 3,874,781. Sannan kuma waɗanda ke cikin magagin ita wannan cuta ta corona a faɗin duniya yanzu yawansu ya kai miliyan 58,164. Sai jerin ƙasashen da suke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da cutar nan a ƙasashensu. Ta farko ita ce Amerika dai, kamar kullum har yanzu Amerika ɗin ce.
Ita ce kan gaba.
Tana da mutum 2,463,438. Tsakanin jiya zuwa yau mutum 884 suka zama sabbin kamu a wannan cuta a Amerika. Sannan kuma mutum 124,294 su kuma suka rasa rayukansu a ƙasar ta Amerika. A yayin da mutum 13 tsakanin jiya da yau su ma suka rasa nasu rayukan sanadiyar ita wannan cuta. Sannan waɗanda suka warke a Amerikan kuma yawansu ya kai 1,040,608. Sai ƙasa mai bi ma ita Amerika ɗin ita ce Brazil. A Brazil tsakanin jiya zuwa yau mutum 1,135 suka kamu da wannan cuta.
Sabbin kamu.
Kuma mutum 21 suka rasa rayukansu a ƙasar ta Brazil tsakanin jiya zuwa yau. Inda yawan adadin waɗanda suka kamu da cutar, kar ka manta wancan satin mun ce yanzu Brazil su ma sun kai mutum miliyan 1 waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. So kawo yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta a ƙasar ta Brazil yawansu ya kai 1,193,609.
Waɗanda
Kaga yanzu ma sun shiga miliyan kenan.
Sun shiga miliyan.
Yayin da ita America take miliyan 2. To Brazil ita kuma ta shiga miliyan 1.
To Allah ya sauwaƙa.
Sannan a ƙasar ta Brazil yanzu haka mutum 53,895 suka rasa rayukansu. Sannan kuma mutum 649,908 suka warke. Sai ƙasa ta gaba ita ce Rasha. Ita ma Rasha tsakanin jiya zuwa yau mutum 92 suka rasa rayukansu sanadiyar wannan cuta. Sai kuma mutum 7,113 suka kamu sabbi tsakanin su ma jiya zuwa yau. To wanda ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar ta Rasha zuwa mutum 613,994. Sai kuma mutum 8,605 suka rasa rayukansu, yayin da mutum 375,164 suka warke a ƙasar ta Rasha.
Allah ya sauwaƙa.
Sai ƙasa mai bi ma Rasha ita ce India. A India yanzu haka mutum 1,600 suka kamu sabbi tsakanin jiya zuwa yau. Sai shi ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar tun ɓullarta a India zuwa 474,585. Sai kuma mutum 14,914 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 272,000 da mutum takwas suka warke a ƙasar ta India. Sai ƙasa ta ƙarshe a jerin ƙasashen nan da muka ɗauka ita ce Birtaniya, wato Ingila kenan. A yanzu haka waɗanda suka kamu a wancan ƙasa yawansu ya kai 306,862. Sai kuma mutum 43,081 suka rasa rayukansu.
Wato in na fahimci alƙaluman naka na yau, wa'annan ƙasashen da ka ambato yanzu su ne waɗanda suke da adadin waɗanda suka kamu da cutar waɗanda suka zarta 300,000.
Uku, ƙwarai kuwa.
Na'am. To Allah ya sauwaƙa.
Amin, amin. To a cikin wannan bayan wannan su ne ƙasashen kenan duka. Yawwa, waɗanda muka ɗauka waɗanda suka zarce
adadin mutum 300,000.
To amma akwai Spain da Peru da Chile da Italy da Iran, su kuma yanzu sun haura 200,000. Da su ne muke cewa sun haura dubu ɗari ɗari. To yanzu su sun sake ƙara girma, sun haura mutum 200,000. Sai kuma ƙasar Mexico da Germany da Pakistan da Turkey da Saudi Arabia, da France da Bangladesh da South Africa da Canada, su kuma yanzu sun haura dubu ɗari ɗari.
Wato
To kaji halin da ake ciki kenan a faɗin duniya.
To Allah ya sauwaƙa mana.
Amin, amin.
To bari mu shigo nahiyar mu ta Afirka.
Sai yawa, sai kuma a nahiyar Afirka.
Wataƙila kayan mu shigo na ga ka ɗan shirya mana wani ɗan ƙaramin
Eh, ai ina son in zo sai na gama sai in ba da halin da ake ciki gaba ɗaya a duniya.
A nahiyar ta Afirka yanzu haka waɗanda suka kamu da wannan cuta adadinsu ya kai 335,791. Sai kuma mutum 8,856 suka rasa rayukansu tun ɓullan cutar zuwa yanzu.
Zuwa yanzu.
Sannan kuma mutum 160,829 suka warke. Sai waɗanda ke cikin cutar yanzu haka, in ka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke, yanzu ya kai mutum 166,106. Sai ƙasashen da ke kan gaba a Afirka.
Kamar yadda ka bamu
yawa, kamar yadda na bada na ƙasashen duniya. Har yanzu dai ita ma kamar yadda Amerika take a faɗin ƙasashen duniya, ita kuma South Africa nahiyar Afirka
wato ita ke Afirka ta Kudu.
Afirka ta Kudu kenan. Yanzu a can Afirka ta Kudu tun bullan cutan zuwa yanzu waɗanda suka kamu da ita yawansu ya kai 111,796. Sai ƙasa mai bi mata ita ce Egypt, wato Masar kenan, da mutum 59,561. Sai Nigeria da mutum 22,020. Sai Cameroon da mutum 12,592. Sai ƙasa ta ƙarshe a cikin jerin ƙasashen da muka ɗauka ita ce Algeria da mutum 12,248. To sai maganar da kake son ka yi ita ce ƙasashen da suka fi suke cikin tsanani yanzu haka da wannan cuta. Su ne kamar haka kuma kowace bisa girma-girma na ɗauko. Sai Rasha ce ke kan gaba, sai Mexico, sai Bangladesh, sai Pakistan, sai Iran, sai India.
Wato ƙasashen da yanzu cutar ta hi ta'azzara.
Yawa.
Tsanani.
Tsanani.
To sai kuma sabbin kamu tsakanin jiya zuwa yau waɗanda suka kamu da ita wannan cuta a faɗin duniya baki ɗaya. Yanzu yawansu ya kai 41,355. Sannan kuma waɗanda suka rasa rayukansu a faɗin duniya tsakanin jiya zuwa yau mutum 1,663. Kaji halin da ake ciki kenan a yanzu haka.
To madalla Malam Abubakar, idan da sauran lokaci za mu sake dawowa wajen ka. Masu kallon mu, kafin mu tsallako gida Najeriya, lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu shigo gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Kamar nan sai a dakace mu.
Barkanmu da warhaka, sunana Hajiya Hadiza S. Badamasi Gusau. Ina aiki a jihar California da ke ƙasar Amerika a matsayin nurse. Ni Hajiya Hadiza S. Badamasi da Aisha Bako, wanda ita ma tana aiki a jihar Dallas da ke ƙasar Amerika. Mu ne muka kafa sabon wannan ƙungiya ɗin na ma'aikatan jinya da unguwan zoma 'yan asalin arewacin Najeriya masu aiki a Amerika da ƙasar Canada. Ita wannan ƙungiya ƙungiya ce ta ma'aikata jinya, wato International Association of Arewa Nurses in America and Canada, waɗanda suke kishi da rashin kare mutuncin arewacin Najeriya. Manufanmu da kafa wannan ƙungiya ita ce ba da tamu gudunmuwa wajen ingantawa da kuma ƙarfafa sha'anin kiwon lafiya a yankin arewacin Najeriya. Kuma muna shirya ba da gudunmuwa a fannin ilimantarwa a kan sha'anin lafiya da ɗaukan nauyin marasa lafiya waɗanda ba su da zarafin kai kansu asibiti don a yi masu taimako na kiwon lafiya. Kuma muna da niyya mu riƙa taimakawa da wasu kayayyaki na aikin asibiti da wasu wurare na asibiti kamar ƙauyuka da ba su da kayan aiki na asibiti. Muna da wannan niyya mu rinka taimakawa da waɗannan kayayyaki ɗin. Don haka ina amfani da wannan dama domin in yi kira gare ku da ku ba da taku gudunmuwa ta kowace hanya da kuke iyawa na fannin kiwon lafiya. Da ƙarshe ina miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ba mu iko da kuma kawo mu wannan lokaci har mu ba da wannan taimako ga 'yan uwanmu mabukata. Ina kuma miƙa godiyata ga musamman mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello, Wanda shi ne ya karantar da ni a School of Nursing Sokoto, shi da sauran malamai. Godiya ta kuma ga shugaba Senator Hassan Nasiha da abokanan karatuna da abokanan aikina da ba zan iya faɗin sunayensu duka ba domin yawansu. Da ƙarshe, ina tunashe ku da wanke hannuwanku akai-akai, a kiyaye cinkoso cikin jama'a, a ba da tsakani kaman na ƙafa 6 a kowane lokaci in aka haɗu. Sannan ku rinƙa rufe hancinku da bakunanku idan za ku yi tari ko kuma atishawa, domin wannan ciwon shamako na wannan lokaci ɗin. Na gode.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku domin sanar da ku halin da duniya take ciki, musamman akan wannan annoba ta COVID-19. Kamun mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, kun ji halin da duniya take ciki, musamman da ma nahiyar mu ta Afirka. Yanzu lokaci ne da za mu tsallako gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Malam Ibrahim, yau muna Alhamis 25 ga watan 6 shekara ta 2020.
To,
Wani hali Najeriya take ciki dangane da wannan annoba ta coronavirus?
To, Malam Ɗahiru, kamar cases ɗin da aka samu ga jiya, 24 ga watan 6, 2020, ya nuna cewa an samu mutum 649 waɗanda suka kamu da wannan ciwon a jiya.
waɗanda suke sabbin Kada masu kallon mu su ji mun ce 25 ga wata kuma muna karanta masu bayanin 24 ga wata. Wannan hukuma wadda take kula da cututtuka, yaɗuwar cututtuka a Najeriya, takan ba da sabbin alƙaluma ne misalin ƙarfe 11 da wani abu na kowace rana. Saboda haka lokacin da muke kawo muku wannan shirin bai isa a kawo sabbin alƙaluma ba, sai mu baku na jiya, gobe sai mu baku wannan. Haka bayani yake. Na'am.
To, bayanin da muka samu har yanzu dai Lagos. Ita akan gaba.
Jihar Lagos.
Jihar Lagos. Wajen masu kamuwa da wannan cuta ɗin.
musamman Waɗanda sabbin alƙaluma ɗin.
Waɗannan sabbi. Kusan an samu mutum 250 waɗanda na kamu da wannan ciwo ɗin, Sabbin kamu.
da sabbin kamu.
Jiha mai bi mata ita ce jihar Oyo. Ita kuma mutum 100 suka kamu da wannan cuta ɗin ga jiya. Sai ta uku ita ce jihar Plateau, wadda mutum 40 na kamu da wannan cuta ɗin. Ita ma Delta mutum 40 suka kamu da wannan cuta ɗin ga jiya. Sai jihar Abia mutum 28 suka kamu da wannan cuta ɗin. Sai jihar Kaduna mutum 27. Sai Ogun mutum 22. Edo mutum 20. Akwa Ibom mutum 18. Sai Kwara mutum 17. Sai FCT, watan babban birnin Najeriya.
Babban birnin tarayya, Abuja kenan.
Abuja. Ita ma mutum 17 suka kamu da wannan cuta ɗin. Sai jihar Enugu mutum 14. Sai Niger mutum 13. Sai Adamawa ita ma mutum 13 suka kamu. Sai Bayelsa mutum bakwai. Osun mutum shidda. Sai Benue, no, Bauchi.
Bauchi.
Bauchi ita ma mutum shidda suka kamu da wannan abin nan. Sai Anambra mutum huɗu, Gombe mutum uku, sai Sokoto mutum biyu. Da jihar Imo da Kano su mutum ɗaya ɗaya aka samu waɗanda na kamu da wannan abin nan cuta ɗin.
Lallai kaga jihar Kano abu ya samu sauƙi.
Ya fara sauƙi.
Ya fara sauƙi,
Yanzu ita ce mutum ɗaya ana samu, alhamdulillah.
So jimlar waɗanda na kamu da wannan ciwo ɗin a nan Najeriya sun kama mutum 22,020.
A Da mutum 20.
Da mutum 20. Waɗanda na rasa rayukansu sanadiyar wannan ibtila'i na coronavirus shine mutum 542. Sai waɗanda na kwanta asibiti sanadiyar wannan ciwo ɗin kuma suka samu lafiya suka warke aka sallame su sun kama mutum 7,600 Da 13. Sai abubuwan da ke tasowa.
Wato muhimman batutuwa.
Muhimman batutuwa.
Waɗanda suka shahi wannan annoba kenan.
To, kamar shi chairman na wannan kwamiti na
Shugaban kwamitin yaƙi da wannan annoba na Najeriya, wanda kuma
wato sakataren gwamnatin tarayya kenan.
kuma Sakataren gwamnati.
Boss Mustapha.
Ya ɗan yi wani hasashe wanda ba mu fatat ya faru haka nan ya tabbata, na cewa nan da kwanaki masu zuwa,
Kamar sati 3 ma ya faɗa ko?
To, za a samu yawan mace-mace sanadiyar wannan ciwo ɗin.
Ɗaruruwa.
Shi wannan hasashe ɗin shi kenan, wanda ba mu san abin da
Ya ce kamar a kullum za a samu mutum 100 ko fiye wayanda za su mutu.
To, me zai sa Me zai ya yi ma mutane, me dalili?
Wayanda za su kamu. To.
An kauce musu ƙa'idodi ne ko yaya, ciwon ya sake shigowa ne? Shi a bayanin da muke son mu abin nan.
Allah ya hana.
Ba mu dai fatan wannan abin ya faru.
Harsashen nashi ya tabbata. To, Allah ya
Kuma kuma Malam Ibrahim, idan ma yayi wannan hasashen, ya nuna kasawan kwamitin su kenan.
Kwamiti ɗin.
Ya nuna cewa shi wannan kwamitin da shi yake shugabanta, to bai aikin shi cikakke.
Hakika.
Domin ba yadda za a yi kun tabbatar da kuna aikin nan, kullum kuna ba da bayani a kafafen yada labarai cewa kuna kaza, kuna kaza, kuma har yanzu kana hasashen cewa mutane fa za su kamu ko za su mutu. Kaga yana ƙara gurguntar da ƙarfin wannan kwamitin kenan da
Su kwamiti ɗin dai ya kamata su ƙara azama wajen gudanar da ayyuka
sosai
Ayyukansu.
ɗinsu, su tabbatar da cewa waɗanda abubuwa ɗin ba su faru ba.
Su kansu al'umma ya kamata su ma su bi muhimman shawarwarin da
A kiyaye.
Ake bayarwa.
hukumomin lahiya suke bada, musamman na saka takunkumin nan da kuma ba da tazara wurin zama da ma yawan wanke hannu da sabulu ko omo ko wannan man sanitizer ɗin.
Wanke hannu, Haka.
Na'am.
Lalle. Sannan kuma wani abu mai ishuwa wanda ya tuzgo na suna hasashen kila za a ƙara wanga lockdown ɗin, rihe abin nan.
Za a sake bita shi.
Bita na lockdown.
Ko da yake shi a wannan abin da suka nuna, ko su ƙara rufewa ko su ƙara sassaftawa. Ya danganta ga yadda mutane, kamar yadda aka yi magana yanzu, ga yadda mutane suka kula, suka ba da haɗin kai ga yadda ake kiyayewa.
Ba da haɗin-
Idan mutane suka ɗauki abin sakwa-sakwa kamar yadda aka riƙa nuna ɗan tsakanin nan, kaga kowa ya saki jiki. Yawwa, to idan aka ci gaba da haka, to gwamnati akwai yiwuwar ta ƙara wannan, kowa a kulle duka jihohi, kowace jiha ba wanda zai shiga, ba wanda zai fita. Idan kuma mutane sun bi sosai kuma aka samu raguwa cikin wannan tafiyar, to kuma za a ƙara buɗawa, kowa ya tafiya inda zai je neman abinci.
Haka.
To Allah ya sauka.
Yanzu dai fatanmu dai muna kira ga al'umma da su ƙara kulawa game da irin abin shawarwarin da suke bayarwa
Shawarwarin da ma'aikatan kiwon lafiya suka bada domin kaucewa kamuwa
Da ma shawara kuma ta gwamnati ko kuma umarni na gwamnati da ake bada, ya kamata a ce ana bi.
To muna fata Allah ya kiyaye mu.
Amin summa amin, amin. To jama'a masu kallon mu dai, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin bakin nawa, musamman mataimakin shugaban wannan gidan talabijin Alhaji Ibrahim Garba Tunau, ranka da fata a sauka gida lafiya.
To Malam Dahiru, ina godiya. Masu sauraron mu, ina yi maku fata alheri.
Da kallo kuma. To madalla, masu kallon mu kuma muna
Da yake tsohon ma'aikacin rediyo ne, ya saba.
Nan bayan saurare kuma ana kallon mu, ana kallon mu. To masu kallon mu, muna godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kamar yadda na faɗa ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Na kai a gaida iyali.
To madalla, Malam, iyali za su ji. Masu kallon bisalam.
To madalla, masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai mun sake haɗuwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.